Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC.
Ces 49 militaires ivoiriens.
Gwamnatin mulkin sojan Mali ta ce wani gungun sojojin Cote d'Ivoire da take tsare da su sojan haya ne. Saliyo na sake daidaita kuɗin ƙasar a wani yunƙuri na rage yawan takardun kuɗin da ke hannun jama'a da kuma gyara tattalin arziki. Samu Fara, wanda ya ciwo wa Birtaniya lambar zinare a gasar Olympic, ya gaya wa BBC cewa an yi safararsa ne zuwa ƙasar daga gabashin Afirka lokacin yana yaro. Mahukuntan Cote d'Ivoire sun yi kiran da nan take a saki sojojin ƙasar 49 da aka kama a Mali ran Lahadi. An kama mutanen ne da saukar su filin jirgin saman Bamako. Gwamnatin mulkin sojan Malin ta ce sojan haya ne. To sai dai a cewa Majalisar Tsaron Ivory Coast, sojojin rundunar ƙasar ne. A wani gehen, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutanen sun je ne don su tallafa wa dakarun kiyaye zaman lahiyarta da ke Malin. Kakakin majalisa a Malin ya ce tun kamun zuwan sojojin dole an sanar da hukumomin ƙasar. To amma in ji wani kakakin gwamnati, sun yi amanna cewa dakarun sun zo ne da muguwa aniya.
Au regard de ces manquements et infractions.
Ganin wannan kasawar da kuma kurakuran da aka aikata wajen turo waɗannan sojojin 49 'yan Cote d'Ivoire, gwamnatin riko ta ɗauke su a matsayin sojojin haya, kamar yadda yarjejeniyar OAU kan kawar da aikin sojan haya a Afirka ta yi tanadi. A fili take cewa waɗanda aka kama na da niyyar janyo cikas ga yunkurin sake gina Mali da tabbatar da tsaro da kuma mayar da ƙasar bisa tafarkin dimokuraɗiyya.
À l'ordre constitutionnel.
Ta farko mu je Saliyo, inda a farkon wannan watan ƙasar ta sauya darajar kuɗinta ta hanyar soke 03 don a samu raguwar takardun kuɗaɗen da ke hannun jama'a. Farashin abinci da sauran suna ƙaruwa akai-akai baya ga tsadar man fetur. Ga Halima Umar Sali da fasarar rahoton Azizat Olaluwa.
Raymond ɗalibi ne a jami'ar Freetown, yana da aiki biyu, kuma yana zama a wani gida tare da aboki.
Ni direba ne sannan kuma malami ne.
Yana faɗi tashin samun na sakawa a baka. Tsadar rayuwa na yin gagarumin tasiri. Farashin abinci kaɗai ya zarta ninki a cikin watanni 6 da suka wuce.
Nawa ne sadin ɗin?
10,000.
Mukan sayi uku akan kuɗin lewan 10,000.
Eh, amma yanzu akwai tsadar rayuwa, babu sauƙi.
Kuɗin Leon na ƙasar 10,000 ba su kai dalar Amurka ɗaya ba. Watanni 6 da suka wuce za ka iya sayan gwangwani uku na sadin akan farashi ɗaya.
Abin da nake samu bai wadata ba, bai isa ga karatuna ba, bai ishe ni rayuwa ba.
Raymond, kamar 'yan Saliyo da yawa, na jin tasirin tsadar rayuwar.
A da nikan sayi wannan kaza akan 20,000, yanzu 35,000 take.
Saliyo na shigar da galibin kayan abincinta kamar doya da man gyaɗa. Duk da kasancewa da babban fannin aikin gona da ya shafi shinkafa da hatsi da dankali, ba su iya ciyar da kansu. An kashe dala miliyan 200 kowace shekara akan shigar da shinkafa kaɗai. Yaƙin basasa da cutar Ebola da annobar corona sun yi babban tasiri akan tattalin arzikin Saliyo a cikin fiye da shekaru 20. Tsadar rayuwa ta yi yawa, sannan hauhawar farashi ya ƙaru daga kashi 22 cikin 100 zuwa kusan 25 cikin 100 a cikin wata ɗaya kaɗai. Ba farashin abinci ne kawai ya tashi ba. Gwamnati ta ƙara farashin mai har zuwa linki huɗu tun watan Fabrairu. Hakan ya haddasa ƙaruwar kuɗin sufuri da abinci da sauran al'amura. Masana tattalin arziki na nuna damuwa.
Tattalin arzikin Saliyo tattalin arziki ne da yake tsaye cik. Tattalin arziki ne da ke buƙatar a tura shi, yana buƙatar sauyi da kuma sauyin manufofi. Mutane na wahala a wannan ƙasa, suna matuƙar bani mamaki saboda kafin ka samu abincin yau da kullum da wuya.
Babban bankin Saliyo ya ƙaddamar da sababbin kuɗi a farkon wannan watan a wani ƙoƙari na rage tsadar hada-hada da kuma sa farashi ya yi sauƙi. Wasu 'yan Saliyo na musayar kuɗin ƙasar da dalar Amurka. To amma mataimakin gwamnan babban bankin ya yi amannar cewa babu wani abin damuwa.
Tsarin sauya darajar kuɗi ba magani ne ba. Sauya darajar kuɗin kansa ba saddabar ba ne. Ba zai zo ya sauya komai a lokaci guda ba. Abin da za mu ci gaba da yi shine mu ƙirƙiri ƙwararan manufofi da za su kai ga magance ƙalubalen hauhawar farashin kaya a cikin tattalin arziki.
Gwamnati za ta soma ɗaukar jerin matakai domin magance yanayin da ake ciki. Haka kuma sun ƙaddamar da wani shirin aikin gona don sa ƙasar ta zama mai ƙara dogaro da kanta.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Attorney Janar ɗan Angola ya ce binciken kimiyyar da aka gudanar kan gawar tsohon shugaban ƙasar Jose Eduardo dos Santos ya nuna cewa ba a bashi guba ba. Wata kotu a Barcelona ce ta ba da umarnin a yi binciken bayan ɗiyarsa ta nemi a yi hakan, tana zargin cewa an hallaka shi ne. Ran Juma'a Mr. Dos Santos ɗin ya rasu a wani asibiti a Barcelona inda ake masa magani. Ana tsananin zahi a galibin nahiyar Turai wadda kusan bata ida murmuriya ba daga zahin bara. A Portugal, 'yan kwana-kwana na faman kashe wutar daji a wurare da dama wadda zahin ya haddasa. An kwashe kwanaki ana mugun zahi a Spain, inda aka yi hasashen cewa zai kai maki 46 a ma'aunin Celsius a wasu wurare. Ɗan tseren Birtaniya Mo Farah ya bayyana cewa an yi fataucinsa ne zuwa Birtaniyar a lokacin yana yaro, kuma an tilasta masa yin aikatau. Mo Farah ya gaya wa BBC cewa sunan shi na zane Hussein Abdi Kahin. To amma mutanen da suka kai shi Birtaniyar daga gabashin Afirka da takardun bogi sun raɗa masa sunan Muhammad Farah. Ga Alhaji Shuru Kulbali da ƙarin bayani.
Ɗaya daga cikin lokutan da suka sa gasar wasannin Olympics da aka yi a London a 2012 yin armashi kenan, inda sa Mo Farah ya lashe lambar gwal a tseren mita 10,000. Wannan ya kasance wani muhimmin mataki a tarihi saboda kafa bajintar da ya yi. Sai dai da makomarsa ta kasance ta daban, kuma yanzu an san ko shi wane ne.
Galibin jama'a sun san ni a matsayin Mo Farah, amma ba shi ne sunana na ainihi ba. An haife ni a Somaliland da ke arewacin Somalia, kuma ainihin sunana shine Hussein Abdi Kahin.
A wani sabon shirin talabijin, Sa Mo Farah ya kuma bayyana cewa an bautar da shi a lokacin da yake ƙarami, bayan an shigo da shi Burtaniya ta haramtacciyar hanya, kuma an tilasta mishi yin aikatau a wani gida da ke yammacin London.
My job was to look after those kids.
Aikina shine kula da waɗannan yara. Ni ke yi masu girki, da wanka da kuma wanki. Kuma matar gidan takan faɗa mani cewa idan kana son sake ganin iyalinka, to ka yi shiru da bakinka. Idan kai magana za mu ɗauke ka daga nan. A wasu lokuta nakan kulle kaina a cikin banɗaki na yi ta kuka. Babu wanda zai taimaka mani.
Duk da irin mawuyacin halin da ya shiga, Mo Farah ya fi sauran yara ƙoƙari a makaranta. Kuma wata tattaunawa da ya yi da malamin da ke koyar da shi motsa jiki, ita ta taimaka wajen kuɓutar da shi daga cin zarafin da yake fuskanta a gida. Shirin talabijin ɗin ya kuma nuna yadda bayan shekaru da dama, Mo Farah ya sake haɗuwa da mahaifiyarsa, wadda ya yi zaton ta rasu.
Sunan mahaifiyata Aisha, ba zan taɓa mantawa da ita a wannan faifan bidiyon ba.
Uwa ba ta taɓa rabuwa da ɗanta sai dai mutuwa ta raba su. Na yi ta yunƙurin gano shi kuma na sami labarin cewa yana Birtaniya.
An rubuta wata lambar waya a bayan faifan bidiyon. Sannan saƙon na cewa idan abin zai janyo maka damuwa, to ka manta da lambar. Ba dole ne ka tuntuɓe ni ba. Sannan a raina na ce ai sai na tuntuɓe ki. Daga nan ne na kira mahaifiyata a karan farko.
Lokacin da na ji muryar shi sai na ji kamar in yadda wayar salula a ƙasa a kai ni wurin shi saboda matuƙar farin cikin da na yi.
Mo Farah ya ce ya haɗa shirin na talabijin ɗin ne domin faɗawa duniya abin da ya faru a zahiri a ƙuruciyarsa, kuma ya yi ƙarin haske akan matsalar bautar zamani don nunawa jama'a cewa sara da sassaƙa ba sa hana gamji toho.
To ƙarshen shirin kenan, Aishatu Musa ke cewa sai an jima.